Assalamu alaikum warahmatullahi wa da fatan kuna lahiya. A tafiyan gyaran ƙasa, Kaftin Ibrahim Traore, shugaban ƙasan Burkina, ya gane wani sirri na gyaran ƙasa, na tafiyan ƙasa, abun da ya ƙara sawa ƙasan shi tana tahiya da kyau. Wani sirri ne? Ku zo mu tattauna a bisa. Kaftin Ibrahim Traore cikin tafiyan shi ya gane abu uku zuwa huɗu. Ya gane da cewa ba a iya gyaran ƙasa ba tare da an kare ƙasa ba, kenan tsaron ƙasa. Ya gane da cewa ba za a yi gyaran ƙasa ba ba tare da an yi adalci a cikin ƙasa ba. Ya gane kuma da cewa ba za a yi gyaran ƙasa ba ba tare da hannun 'yan ƙasa ba. Ya gane da cewa kuma ba za a gyara ƙasa ba idan ƙasa ba ta da masana'o'i a cikin ƙasanta. Wani abubuwan guda huɗu shine sirrin Kaftin Ibrahim Traore wanda ya gane, kuma da su ne yake tafiya a harkan ƙasan shi. Da farko, ya kama sosai na harkan tsaron ƙasa. Kun gani yadda yake yaƙi da dukka wani ɗan ta'adda wanda yake damun shi da dukka wasu masu neman su kawo musu tarzoma. Kaftin Ibrahim Traore yana nan ya sayi kayayyakin yaƙi na kirki, yana nan yana so sai ya ga duka baki ɗaya ƙasar shi ta zamna lafiya, kenan dai tsaron ƙasa. Na biyu, shari'a. Kaftin Ibrahim Traore ba a wuce wata guda ba da ya hito ya wani babban bayani, ya ce shi ƙasar shi dole ne shari'a sai an yi ta. Duka wani azzalumin ƙasa wanda yake cutan ƙasa, yanzu a talabijin ake hitawa direct ake shari'an shi, ana tona mashi asiri. Sannan kuma ya magana da cewa akwai mutane da yawa a cikin kaso wanda an ma sa su ne a cikin kason ba da wani babban laifi ba, ko kuma abu ne wanda ya ma kamata a ba su. Ya ce sai sun sake, sai sun ƙara gina abun shari'ansu don amma ɗan ƙasa duka a cikin Burkina Faso shari'a da adalci. Na uku, sa hannu 'yan ƙasa. Sa hannu 'yan ƙasa wannan shine na cewa 'yan ƙasa su yarda da hukuma. 'Yan ƙasa su yarda da cewa idan hukuma ta ce ku zo ku zuba kuɗinku a yi kasuwanci, sai ka gani 'yan ƙasa sun zo suna yi. Kaftin Ibrahim Traore kullum kiran 'yan ƙasan shi yake na cikin Burkina da na wajen Burkina da su zo su zuba kuɗi a yi kasuwanci. Ya bubbuɗe program da yawa wanda mutane suna iya zuba kuɗinsu a cikin bankunan Burkina Faso, ana yin wasu program da su, ana yin wasu bunƙasa arziki da su, ko na nema ko na kiwo ko na masana'o'i. Kuma kuɗi ne wanda in ka zuba akwai wata percentage ɗinka da zata dawo maka bayan lokaci. Sai masana'o'i da bunƙasa ƙasa. Abun na huɗu shine na cewa ya gane da cewa ƙasa ba za ta iya ci gaba ba ba tare da akwai masana'o'i ba a cikin ƙasanta. Sai muka gani Kaftin Ibrahim Traore kullum ƙoƙarin shi ya riƙa yin masana'o'i a cikin gida. Masana'o'in cikin gida wannan shine na cewa amfaninsu da suke da ko na arziki, mun san da cewa Burkina Faso ƙasa ce mai zinariya sosai, kuma suna dogara da sosai noma. Sai ya ƙoƙari ya yi kamfanoni na Burkina Faso na zinariya, wanda har mun gani kwanakin baya lokacin da suka hiddo, sun fara hiddo su ma tablet su na zinariya na kamfaninsu su da kansu. Zai zamanto kenan Burkina ce take sayar da zinariyanta, a cikin Burkina ne take aikinta. Muka gani yadda Ibrahim Traore ya buɗe kamfanin yin tumato na kwankwani. A cikin Burkina suke shibkawa, kuma a cikin Burkina suka yi masana'o'i wanda za su riƙa yin tumatur na kwankwanoni. Mun gani kuma kwanakin baya inda ya je ya buɗe kamfani inda za a riƙa yin garin alkama. Mun san da cewa kwanakin baya suna shibka alkama a cikin Burkina, yanzu kuma sun yi kamfani na garin alkama, wanda abu ne mai muhimmanci tunda abu ne ake yin su biredi, su biski, su macaroni, abubuwa da yawa. Yanzu zai zamanto ɗan Burkina masu patisserie a cikin Burkina ne suke sayan wannan abu. Daɗin wa'annan abubuwan, musamman ma industrialization, ka yi masana'o'i a cikin ƙasarka, zai kawo ma matasa aiki. Zai zamanto cewa amfanin da kake ci na kayanka ko na noma ko na wani ma'adani a cikin ƙasan kai kake ƙaruwa ta shi double. Yanzu ba kawai alkama ba suke ɗauka su aika waje sannan su sayo gari, a'a. A ciki suke shifka alkamansu, a cikin suke gari, kenan su ne suke ƙaruwa da abunsu. Zinariyansu haka da abubuwansu da yawa haka. Wannan abun huɗu shine yasa 'yan Burkina Faso muka gani sun haukace da san Ibrahim Traore. Tunda sun gani ne a ƙasa, sun gani ne a réalité aiki yake, ba kawai magana ba yake yana dogon discours. Muna fatan mu ma ƙasarmu Nijar zan mu kama ya zamanto aiki ne ake, ba magana ba ce kawai ake. Muna fatan mu ma Nijar insha Allahu zan mu kama don mu gyara tafiya, tunda tafiyan na AES kin nan kowa ne ya kamata ya gyara don a tafi tare don ta yi kyau tare.
Nijar, alhamdulillah, mu ma muna cikin wata situation wanda muna iya kamawa mu yi, amma ça dépend da niyya ta su shugabanninmu. Suna da kuzari na cewa su yi shari'a, musamman ma yadda muka san matsalolin shari'a da muke da a cikin gida. Ƙasa in ta haƙƙaƙa ma 'yan ƙasanta wa'innan abun huɗun: tsaro, adalci cikin shari'a, sannan kuma aka haɗa kan 'yan ƙasa don su sa hannu cikin hannu, sannan kuma aka yi masana'o'i a cikin ƙasa, to wallahi sauran duka zai biyo baya. Za ku yi mamakin ci gaba kamar yadda yanzu muke mamakin Ibrahim Traore nan, wai tsahi ne yake ko asiri ne yake ko kuma wani miracle ne yake zuwa da shi, ina yake samo kuɗin aikin nan? Ba wani abu ba ne. Ya gane sirrin tafiya kuma ya sa abun pratique yana yin shi. Kuma 'yan ƙasan shi sai suka ga da gaske yake yana yi, sai suka yarda da shi, suka ba shi goyon baya. Allah ya ƙara kawo haɗin kai a ƙasashenmu na AES. Allah ya kawo haɗin kai a ƙasarmu ta Nijar. Allah ya ba shugabanninmu vision da canji na mentalité, mentalité ta aiki, ba mentalité ta discours ba kawai ko kuma mentalité ta a taimaka ma. Mu ma 'yan ƙasa, Allah ya kama mana insha Allah don mu sa hannunmu cikin hannu mu ci gaba da ƙasarmu, mu bunƙasa ƙasarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.